Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ashir Abdullahi, Chairman Board of Trustee na ƙungiyar kurkura ta jihar Kano mai suna Kano State Mini Trucks Driver Association, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Auwal Harisu.
Za kuma mu so mu ji taƙaitaccen tarihi.
Takaitaccen tarihi na ko na ƙungiyar?
Naka.
To, alhamdulillah, ni dai kamar yadda aka riga aka nemi takaitaccen tarihi na akan sana'ata, to zan yi tarihi na akan sana'ata. Wanda an riske ni a cikin ofishin kurkura, kuma har Allah ya bani wani matsayi na shugaban dattawa. To wannan matsayi ba wani abu ne isa na zo shi ba, na zo shi sakamakon cewar ita kanta jihar Kano da babu ƙungiyar, ni na samar da ita. Na samar da ita tun 2003, lokacin muna kasuwar Ƙofa Wambai, don tun lokacin yaƙin Maitatsine sama da shekaru 40 da wani abu. To daga Ƙofa Wambai, muna Ƙofa Wambai, sai muka buɗe reshe a kasuwar Kurmi, sai na koma Kurmi na ci gaba da kula da wannan reshe, sai kuma wasu suka buɗe Kantin Kwari, su ma suka ci gaba da kula da shi. To daga nan ni dai na fara certificate na commerce da sunan ƙungiya. To saboda haka sauran wasu guraren suka yi. To da duk aka yi, muna da ƙungiyoyi da dama a gurare daban-daban, sai ya zamana cewar ni sai na jagorance su domin mu haɗa kanmu mu ƙungiya ta jiha. Saboda haka sai muka haɗe kanmu, muka gamsu, muka yi ƙungiya ta jiha. Wanda a lokacin da muka yi ƙungiya ta jiha, mun ɗora wani wanda ake ce masa Basiru Rus, wanda yake da suna Bashir Tahir Muhammad. Mun ɗora shi ya riƙe ta shekara 6. To bacin ya riƙe ta shekara 6, a cikin shekara 6 ta zauna da ƙafafunta. Sannan muka ce to ya kamata a zo a yi sahihin zaɓe. Aka zo aka yi zaɓe, kowa i fito i nemi takara. Allah ya ba wa wani wanda ake ce masa Auwal Harisu a Na'iba ike ɗan gwauro, wanda a yanzu shine cikakken ciyaman na wannan ƙungiyar. To wannan lokacin kuma ni an nemi in riƙe shugabancin, na ce ba zan riƙe ba. Dalilin abin da ya sa ba zan riƙe ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haɗa kan al'umma ya ce a zaɓe shi, to ba adali ba ne ba. Wannan ce ta bani tsoron na ƙi in zama ciyaman, saboda ka a yi min kallon ni ba mutumin kirki ba ne ba. Saboda haka to daga wannan na samu wannan kujera ta ciyaman board of trustee, wanda kujera ta ni ba a zaɓe a kanta, kuma dukkan lokacin da tenuwarsa ta ƙare ni ake dawowa da alhakin komai in riƙe ƙungiyar, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ce wata 3 karin haura in shirya sahihin zaɓe, a yi zaɓe, in kuma miƙawa wanda ya ci zaɓe. Wannan shine yadda na samu matsayi na kawowa yanzu.
To ya za a kwatanta yadda ake gudanar da hada-hadar ita wannan harkar ta kurkura?
To alhamdulillah, wannan harka ta kurkura harka ce buɗaɗɗiya, tunda Allah ya sani a lokacin da babu abun hawa da jakuna ake aiki. To yanzu babu jakuna, dole idan za a ɗauki kaya, zamani ya zo, a mota za a samu wacce za ta shiga saƙo da lungu. Kuma wani abun mamaki, a wannan mota tana ba da gudunmawa a jihar Kano da lunguna da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Dole mai sauraro na zai ji wanne irin gudunmawa take badawa. To ita wannan mota tana ba da gudunmawa kalar yadda in bata motsa ba, to gaskiya ana samun saɓani ma tsakanin mai gida da uwar gida. To ta yaya ake samun tsakani wani abu a tsakanin mai gida da uwar gida? Misali, ko ca aka yi yau sanitation, a yadda kake siyan kayan miya sai ka je tsada, sai ka siyo shi tsada. Sakamakon motar ita take zuwa lambubbukan da suke jikin Kano tun ƙarfe 4 na dare, take iban irin su salak, yakuwa, alayyahu, ta kawo shi 'Yan Kaba. Akwai wata kasuwa a nan Hadejia Road da ake ce mata 'Yan Kaba. To daga wannan lokacin kuma motoci in an yi sallar asuba, su kuma za su dinga iba suna raba shi a loko da saƙo na faɗin wannan jiha gabaki ɗaya. To duk suna aikin su gama a wajen ƙarfe 10 zuwa 11. Daga nan kuma motocin nan su zo kasuwanni su faka.
Domin iban baƙin haure masu zuwa siyayya domin kai su tashoshin da za su hau motocinsu. To wannan shine irin kalar aikin wannan ƙungiya. Kin ga kwa a tambaya da aka yi, ƙungiya tana ba da gudunmawa wajen taimakawa gwamnati 'ya'yanta, tunda kowa ɗan gwamnati ne, kuma tana sadaukar da rayuwarta ga waɗanda suke zuwa suke shiga irin wannan lambar buga misalin ƙarfe 4 na dare. Domin ba zan manta ba, akwai wanda ya taɓa shiga lambu ƙarfe 4 na dare, ya yi fakin da motarsa a kan gidan tururuwa ya ɗora ta. Wallahi yana zaune gyangyaɗi ya ɗauke shi, jiya an ɗaga ta ta yi kwanciyar magirbi, a haka ya farka. Ni dai wannan direban tun daga wannan lokacin ina jin ya daina zuwa gudanar da wannan aikin. To kin ga ku akwai rayuwa, kowanne irin haɗari, kowace sana'a akwai irin nata haɗarin.
To baya ga harkar ɗiban kayan miya, ko wata wani abubuwa nau'in kaya da ƙurƙurar take ɗiba, ko iya shiga lambuna ne?
Akwai, domin yanzu idan an ce kasuwar Kantin Kwari, ai kasuwa ce wacce take gudanar da kayan sawa. Idan an kirawo kasuwar Kurmi, kasuwa ce wacce take sai da kayayyakin gargajiya namu na Hausa. Idan ka ɗauko kasuwa ta Singa, kasuwa ce wacce ta sai da nau'in kayan abinci. To irin motocin, kalar duk kasuwar da ka tsinci wayannan motocin, wannan kalar kayayyaki suke ɗauka suke kaiwa tashoshin da ake hawa mota domin a koma. To kin ga shi mai mota shi kuma daman ai dako ne nasa. Ƙarƙari duk abin da za ka ɗora masa, in dai ba abin da ya kauce doka ba, zai iya ɗauka. Kin ga kwa Kano ita sha kundum ce, ko me ana shigowa a siya a Kano. Kamar wanda yake Dawanau ne ma, shi bai san komai ba illa banda ɗaukar gero, dawa, masara, waken suya da sauransu. To haka dukkan nau'in kasuwannin nan, duk abin da ake siyarwa kalan nau'in wannan abubuwa na kasuwanni take ɗauka ga waɗanda in suka zo suka siya domin a kai su tashoshin da za su koma garuruwansu don ci gaba da gudanar da ma'amalolinsu.
To zirga-zirgar ta taƙaita ne a iya ƙwaryar birnin Kano ko ana iya tsallaka wasu jihohi?
Ana iya tsallaka, domin magana ta zahirin gaskiya, Ƙurƙura a yanzu haka, idan wanda yake bin hanyar Zaria zai ga suna iban kaji ma suna kaiwa Abuja diye-diye. Kuma a ƙurƙurorinmu akwai wanda yake ɗaukar ƙurƙura tsawon sati ɗaya, zai faɗi kuɗin da zai biya da na balas da abin da zai ɗora mata da komai, zai ɗau nauyin ta zuba mai. Robobi ake ɗauka daga nan har Yamai ake kaiwa. Kun ga kwa tana nisan zango.
Wato har can ƙasashe.
Har ƙasashen Yamai tsaf ake tura ƙurƙura ta je ta kai ta dawo. Direba bai san hanya ba, haka za a dafa duk wani kiliyarin wanda ya ɗauke ka, shi ya san yadda ake kiliyarin ne yadda za a tsallake ƙasa da ƙasa. Haka zai je in ka sauke maka kayanka, daman kana da takaddu na shaida inda ka shigo, kai kuma ka ga inda ka shiga, haka za ka biyo hanya ka dawo domin ka dawo ƙasarka ta Najeriya, tunda daman akwai iya wa'adin da an san cewar in ka shiga ya ishe ka kai ka fito. To takarda za ta nuna daidai wa'adin da ka shiga ka fito. To kin ga kwa ba ma nan gida ba, ko ina muna fantsamawa domin gudanar da aikace-aikace.
Shin wace irin gudunmawa kuke kallon wannan sana'a tana iya ba wa gwamnatin jiha da ma ƙasa baki ɗaya?
Gudunmawa tana da yawa a yadda gwamnati za ta iya badawa, wala ta jiha wala ta fedara. Saboda duk mai sana'a daman shi ya san ciwon abubuwan da yake damun mu. Dai ciwonmu na farko a yanzu.
A'a, idan ka fahimci tambayar na ku, sana'a ta ku wane gudunmawa take ba wa jiha, kuke ganin tana ba wa gwamnati?
To, gudunmawar da take ba wa gwamnati, kamar yadda ne bayani, ai dukkan al'ummar da suke cikin wannan jiha 'ya'yan gwamnati ne. Kuma duk wanda zai ce zai gudanar da kasuwanci, ai ya taimaka wa 'ya'yan gwamnati. Kuma bugu da ƙari, gwamnati tana ƙaruwa da waɗannan motocin ta hanyar haraje-haraje daban-daban. Domin duk inda za ta fito ta motsa, dole akwai takardu wanda suke fitowa, wala daga local government, wala daga state government, dole za ka siye shi sai ka cika wayannan ƙa'idoji. Kuma tana ba da gudunmawa ɓangaren yadda za ka ga cewar akwai wanda suke ɗamfara a jikin motar, idan sun ɗamfara a jikin motar.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum.
Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM, wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Irin gaskiya, babban ƙalubalen da yake damun a cikin wannan sana'a, yau a ce manyan motoci, tireloli suna shigowa cikin ƙwaryar birni. Wannan ƙalubale ne. Ƙasashen da suka ci gaba ba za ka sami irin wayannan ba. Ya kamata motoci idan za su shigo cikin gari su dinga tsaya daga wajen gari. Mu zai taimake mu tsayuwarsu, zai taimaki jami'an tsaro, zai kuma taimaki al'ummar jihar Kano da ɓangarori daban-daban. Ta inda zai taimaka jami'an tsaro, duk babban motar da ta tsaya cikin gari, idan za ta sauke a ɗauko a kawo, za a dinga sanin me aka shigo da garin. Kaga ya taimaka harkar tsaro. Ta inda zai taimaka gwamnati, idan sun tsaya a wajen gari, gwamnati da take ƙoƙarin gyara hanyoyi, zai daina lalacewa titi, kuma zai daina cushewa, kuma zai taimaka wa mutane wajen walwala. Idan babu wannan motocin, wani asibiti za a kai shi, wani mota fire service ce take neman agajin gaggawa. To kin ga duk nau'in wannan abubuwan za su kawo cikas wa'annan motocin. Mu kuma ta inda za su taimaka mana wa'annan motoci in suka tsaya, ai harkar mu ta ƙara barin kasuwa, tunda za mu dinga ɗauka mu kai, mu ɗauko mu kawo. Kin ga aikin mu ya ƙara buɗewa. To yau gwamnati idan tana karɓar ₦1,000 a wajenka, ta ce ₦1,000 za ta ci gaba da karɓa bacin tema wancan aikin, ai ba za ka ji ƙyashin bata ba. Saboda me? Kai ma kana da hanyoyi, ta kuma buɗa ma hanyoyin da za ka samu ka dinga gudanarwa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ana samun cushewa daga hanyoyi da dama. Za ka samu waje ba kamfani ba, ba banki ba, ba police station ba, ba ma'aikata ta gwamnati ba, amma za ka samu mai iko saboda isa ya fi ƙarfin gwamnati, yana ganin Najeriya ce, ya sa kafinta ya ƙera man no parking ya jera a kan titi. Wannan ƙalubale ne wanda gabaki ɗaya muke fuskanta. Kuma yawanci jami'an tsaronmu za ga cewar idan ka zo ka tsaya inda ka rabu da wannan waje, da sun ga no parking, dole za su ɗauka doka ce daga gwamnati, kama ka za su, tara za su yi maka, ko su je su kai ka inda za a hukunta ka. To kan ga wannan duk gabaki ɗaya ana barin jaki ne ana dukan tanti, wanda jami'an da suke irin wayannan ya kamata Shi kansa no parking ɗin su dinga bincika su ga cewar shin wacce hukuma ce ta ba da damar da za a saka wannan no parking. To idan wannan no parking ɗin ba daga hukuma suke ba, su ma wanda suka sa abun a kama ne a hukunta su. To saboda haka in dai za a sami irin wayannan duk gabaki ɗaya, to za a dinga tsaftace sana'a kuma kowa zai daina jin haushin kowa. Wannan ƙalubale mun sha faɗarsa a kafofin watsa labarai, wanda in dai har za a ce gwamnati da jami'an tsaro suna kula da irin wayannan abubuwan, za a dinga samun cikakkiyar fahimta. Yanzu musamman ka duba IBB ɗin nan, idan ka duba IBB ɗin nan za a ga cewar kaya ne ake kasa su hakan kwalta. To kaya da ake kasa su hakan kwalta, ko a musulunci hanya tana da haƙƙi, akwai kasuwanci yana da haƙƙi, gida yana da haƙƙi. Akwai abin da an ce nan shagonka ne, taku nawa hukuma ta baka dama. Amma za ga cewar yanzu galiban shaguna sun zama sito. Mutum ya zuba kayansa a ciki, da safe ya ebo, kawai shagon na hira ne, ya zauna ya sha fanka, kaya za a zubo shi hakan kwalta. Sai ka rasa wacce hukuma ce za ta zo ta tsawatar musu. Ku yanzu dan kuna ƙungiya, ku ba hukuma ba, babu wanda za ka zo ka hana dan ya gudanar da wannan. Sai dai kawai ta irin wannan hanyoyi ta 'yan jaridu, midiya da kafofin watsa labarai, ta haka za ka faɗi irin ƙalubalen da yake faruwa domin gwamnati ta ga cewar wacce hanya za ta bi domin ta gyara wa'annan matsaloli. Kaga kwa kuma kanku a nan 'yan jaridu dole a yi muku jinjina, saboda in ba ana zuwa irin wannan neman rahoton ba ana yi wani abun, gwamnatin ma bata san ane ba. Dole kaga za a dinga za mata zagi, za a dinga jawo mata magana. Amma har muddin gwamnati ta san da matsala, mu muna da tabbacin cewar gwamnati za ta ainihin gyara wa'annan matsaloli. Wannan shine irin ƙalubalen da muke riga muke fuskanta akan wannan sana'a tamu.
To menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ni dai abin da zan riga in fara cewa, ku 'yan jaridu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, domin da ɗan jarida da lauya gatan talaka ne. Saboda 'yan jaridu suna zuwa suna ɗibar rahoto da suke sada shi a inda bai kai wajen ba. Haka zalika lauyoyi a wajen waɗanda aka danne wa haƙƙi suna taka rawar gani wajen ƙwato wa mutum haƙƙinsa, tunda har yanzu akwai lauyoyi 'yan sa kai, in suka ga mutum mara gata suna shiga su tsaya masa kuma su nema masa nasara inda yake. To kin ga duk irin waɗannan abubuwa da muke ji gani, abubuwa ne wanda yake dole za mu yaba musu, za mu yaba muku, kuma al'ummarmu za mu ƙara kira a gare su da su kasance masu bin doka da oda a gwamnatance. Saboda ita gwamnati abin da take so doka da oda. Duk abin da gwamnati ta shimfiɗa doka bi, idan ka bi, idan kana da wani ƙalubale, daman amfanin ƙungiya kenan don taimakon kai da kai, ka zo ka sanar a ofis. Mu kuma za mu ga wacce hanya za mu bi mu sanar da wayannan ƙalubale a gwamnatance. Wanda alhamdulillah duk mai motar da ya kwanya tashi zai ga cewar ya samu sassaucin tsangwama daga wajen ma'aikata, saboda zama da muke da su muke ɗan tattaunawa domin mu ƙara fuskantar juna. To kaga kun ga duk wannan abubuwa ne wanda yake na mu yaba wa jami'an tsaro, mu yaba wa hukumar 'yan sanda, mu yaba wa Road Safety, mu yaba Karota, mu yaba dukkan 'yan jaridu wanda su suke kulla wannan alaƙa ta ɓangaren abubuwan da ya riga ya dace. Wannan shine abin da mutane ya kamata su yi, kar su ɗau doka da oda a hannunsu. In mutane suka yi haka, to za su zauna lafiya, za a kuma a samu cikakkiyar fahimta tsakaninmu da jami'ai. Kuma a dai magana ta dai ta ƙarshe, ni dai 'yan jarida, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, saboda gaskiya suna taka rawar gani matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma duk ƙasashen da aka ci gaba, in dai hana ana gudanar da irin waɗannan abubuwan, to za a dinga samun cikakken balansin ta ɓangaren abubuwan da kai ba za ka iya aiwatar da shi ba. Wannan shine saƙona da al'umma da nake so in yi, da kuma gwamnati da kuma jami'an tsaro da kuma sauran ku 'yan jaridu da kuka jagoranci wannan abu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci a abu.